Hukumar EFCC na binciken tsohuwar ministar mata Pauline Tallen bisa zarginta da wawure naira miliyan 2,000. Gwamna Seyi Makinde ya buƙaci 'yan Najeriya su ba da kai wajen aiwatar da tsarin cire tallafin mai. Wani lauya ya ce shugaban ƙasa ne kaɗai ke da hurumin ƙara farashin man fetur a Najeriya. Da ƙetare kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara aiki ƙasar Saudiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 14 ga watan Zulƙaida shekara 1444 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 3 kenan ga watan Yunin 2023 miladiya. Ga labaran tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC sun yi wa tsohuwar ministar mata a gwamnati da ta gabata, uwar gida Pauline Tallen, tambayoyi. Tsohuwar ministar ta isa ofishin shiya na hukumar da ke Abuja da ƙarfe 12 na tsakar ranar jiya, inda kuma jami'an hukumar suka riƙa yi mata tambayoyin ƙurilla har zuwa ƙarfe 8 na dare. Babu dai cikakken bayani kan zarge-zargen da ake yi wa Pauline Tallen, sai dai wata majiya ta ce ana bincikenta ne saboda zarginta da karkatar da wasu makudan kuɗi har naira miliyan 2,000 ta ƙarƙashin aiwatar da wani shirin samar da zaman lafiya a nahiyar Afirka da ke ƙarƙashin ofishin mai ɗakin shugaban ƙasa. Har yanzu ba a samu damar jin ta baki mai magana da 'yan hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren kan batun ba. To nan kuma gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya bayyana matakin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka na janye tallafin mai a matsayin wani abu mai tsaurin gaske wanda nan gaba jama'a za su ji daɗin sa, inda ya kira ga 'yan Najeriya da su ba da goyon bayan su wajen aiwatar da tsarin. Gwamnan ya bayyana haka ne ga manema labarai na fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan wata ganawa ta tsawon sa'o'i 3 da suka yi da Tinubu a fadar Stabila da ke Abuja. Ya bayyana cewar shugaban ƙasar ya fara yin abin da ya dace kuma yana da cikakken goyon bayan jama'ar ƙasa. To a wani ɓangaren kuma, gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo, wanda ya samu rakiyar tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da kuma tsohon gwamnan jihar Delta James Ibori yayin ziyarar da suka kai fadar shugaban ƙasa ranar Juma'a, ya musanta cewar sun gana da shugaban ƙasa ne saboda neman mukaman ministoci. Idan ba a manta ba, wasu rahotanni sun bayyana cewar ana raɗe raɗin cewar mutanen sun je fadar shugaban ƙasa ne domin neman a yi masu mukaman ministoci, yayin da gwamna Seyi Makinde da Nyesom Wike suka kasance 'yan jam'iyyar PDP, ana kallon sa a matsayin na hannun damar Bola Tinubu, wanda suka taka muhimmin rawar a zo a gani a nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasa. A lokacin da aka tambaye su ko suna shirin komawa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, sai tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce kada a faɗa masu haka. Lauyan nan mai rajin kare haƙƙin bani Adamu Femi Falana ya ce shugaban ƙasa ne kaɗai ke da hurumin ƙayyade farashin man fetur. Idan ba a manta ba, 'yan kwanakin nan ne kamfanin mai na ƙasa ya fitar da sabon farashin litar mai a sassa daban-daban na Najeriya, biyo bayan sanarwar janye tallafin mai da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi, inda kamfanin ya sauya farashin domin ya daidai da tsarin da kasuwar mai take a halin yanzu. A cewarsa, kasancewar har yanzu gwamnati mai ci bata kai ga naɗa ministan man fetur ba, saboda hakan shugaban ƙasa ne kaɗai ke da hurumin ɗaukar matakin ƙara farashin man fetur. Ita kuwa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta aina tafiya yajin aiki a faɗin ƙasar daga ranar Laraba 7 ga watan Yuni na makon gobe. Sanarwar tasu na zuwa daidai lokacin da ake fama da ƙarancin mai da kuma dogayen layukan ababen hawa a wasu sassa daban-daban na Najeriya sakamakon jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu na janye tallafin man fetur. Ƙungiyar ta sanar da ɗaukar matakin ne a jiya bayan wani taron ta na ƙoli ta gudanar a Abuja kan batun cire tallafin man fetur da ƙarin farashin man fetur da aka yi a kwanan nan. Idan har kana da shakku game da cin kowane nau'in taliyar yara bayan jita-jitar cewa tana haddasa ciwon daji, a yanzu dai babu wata sauran damuwa. Ta dai hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC da sake tabbatarwa al'umma cewa ƙasar nan ba gurɓatacciyar taliyar yara da aka gano a Taiwan da Malaysia. A rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Caleb Jacob ya yi nazari kan tsoratar da al'umma da suke da nufin kawar da tashin hankali da jita-jita kan ciwon na daji da ake zargin cewa taliyar na haifarwa. Ga Jamila Sayoji Adam da fassarar rahoton nasa.
Mutane kamar Blessing da ke amfani da Indomie sun ɗumauta a lokacin da labarin ya fito cewa akwai wasu gurɓatattun sinadarai a cikinta.
Kafin na samu labarin, na riga da har na siya har katan ɗaya, amma idan wannan ta ƙare, zan nemi in canza wata taliya.
Kamar Blessing, ita ma Armachel da bata samu labarin ba, ta ce ko a makon da ya gabata sai da ta sayi kwali guda.
Gaskiya makon da gabata na sai na ƙarshen da na yi amfani da shi, kuma ni ban taɓa jin labarin cewa yana janyo cutar daji ba. Wannan shine karin farko da nake samun wannan labarin. Da a ce na sani, gaskiya da ba zan siya ba, domin ba zan so in jefa yarana cikin haɗari ba.
A ɓangaren Angela kuwa, duk da tana sane da wannan labari, ta ci gaba da siya saboda wata sanarwa a gidan rediyon Cool Wazobia da Arewa da ya ƙarfafa wa jama'a gwiwa su ci gaba da cin Indomi.
A Wazobia FM da Cool FM da Arewa sun ce wannan ana yin sa a Nigeria, ba kasan waje ake yi ba, ko kuma wanda ake yi a kasan waje shine yake da wannan problem din. Yasa na ci gaba da siyan Indomie na. Kuma babban dalilin da ya sa na siya shine wannan kamfanin Indomie suka ce yana da problem. Why not su ce gaba ɗaya ne yake da problem? Me yasa kawai aka ce kamfanin Indomie?
Wannan rudani ya fara ne a ranar 30 ga watan Afrilu bayan da cibiyoyin lafiya a ƙasashen Malaysia da Taiwan suka gano cewa wani sinadari mai suna ethylene oxide da aka tabbatar da cewa yana haifar da cutar kansa a Indomie mai ɗanɗanon kaza. Domin kare lafiyar al'ummar ƙasashen, ma'aikatan lafiya na ƙasashe sun buƙaci kamfanin da ta janye Indomie daga kasuwanni a Malaysia da Taiwan. Duk da cewa wannan furuci ya faru a wata ƙasa ne, an shiga halin damuwa game da lafiyar al'umma, musamman ma a ƙasashe irin Najeriya wanda ke da kusan mutane miliyan 1.92 masu amfani da Indomie. Ƙungiyar kamfanoni masu samar da noodles ta duniya, WINA, ta sanya Najeriya a matsayin ƙasa ta 11 cikin manyan ƙasashe masu amfani da taliyar noodles a duniya a rahoton da aka fitar a watan Mayu 2022. Biyo bayan da hankali ya tashi, babbar daraktan hukumar ta NAFDAC, Mojisola Adeyeye, ta bayyana matakin da hukumar ta ɗauka a wancan lokacin na gudanar da gwaji kan nau'ikan Indomi.
Indomin da ake sarrafawa a nan cikin gida ba ta da matsala, shi yasa ma muka yi musu rajista. Amma akwai buƙatar sake yin duba da kuma yin bincike akan irin Indomin da ake siyarwa a kasuwa. Muna buƙatar mu ɗauki samfur na irin wadda take kasuwa, sannan muna buƙatar sake duba muhallin inda kamfanin Indomi yake domin tabbatarwa cewar babu wani abu da yake wakana ba daidai ba.
Hakan ya yayyafa ruwa kan irin tashin hankalin da aka shiga a faɗin ƙasar nan. Ko a nan Kano, duk da cewa lamarin bai yi tasiri kan kasuwancin Indomi ba, kamar yadda wasu 'yan kasuwa a kasuwar Singa suka bayyana. Jami'in kasuwanci na kamfanin Indomi a nan Kano, Friday Aba, ya tabbatar da cewa matsalar ta shafi cibiyar kasuwancinsu.
Yes, actually, within that period.
Maganar gaskiya, a wancan lokacin ayyuka da dama da ya kasance muna yi duk mun dakatar da su, saboda mutane ba sa bibiyar mu kamar baya, sai da suka samu cikakken ƙarin bayani. Kafin wancan lokacin muna sayar da katan 50 zuwa katan 60 a duk rana guda. Bayan faruwar lamarin kuwa mun fuskanci cewa adadin da muke sayarwa ya ragu.
Dangane da bayanan da Adeyeye ta yi, coordinator hukumar NAFDAC na jihar Kano, Kasim Ibrahim, ya tabbatar da cewa babu wani abin fargaba kan Indomi da ake sarrafawa a nan gida Najeriya.
Indomie ba ta da problem. Wannan brand ɗin nan aka samu tana tare da wannan sinadari na ethylene oxide wanda yakan iya jawo kansa. Ba taɓa mata rijista a Najeriya ba, ba yin ta a Najeriya, ba sai da ita a Najeriya. So babu wata sinadari wadda za ta abin nan. In ma nan gaba, da yake ita kimiyya wata abu ce wadda akan samu ƙarin ilimi a kanta kowane lokaci, za mu sanar da jama'a Najeriya, particularly 'yan Kano.
Da aka tambaye shi lokacin da za a kammala gwajin kan sauran nau'ikan taliyar, Kasim ya ce ya zuwa yanzu ba a gano wani abu mai cutarwa a cikin kowane irin nau'in taliyar yaran ba.
To, a gaishe da Jamila Sayoja Adam cikin fassarar rahoton da Caleb Jacob ya haɗa mana. Karfe 6 da mintuna 10 ƙaramar hukumar Rano da Tsanyawa a nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM. Za ku iya leƙawa shafin Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran, kuma ku aiko da saƙonnin naku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar wayar da kuke turowa.
Da ƙetare, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara ƙasar Saudiya a mako mai zuwa, daidai lokacin da kowane ƙawance tsakanin ƙasar Amurka da ƙawayenta a yankin Gabas Tsakiya ke ƙara samun wurin zama. Ziyarar ta Blinken daga ranar 6 zuwa 8 ga watan Yuni na zuwa daidai lokacin da Amurka da Saudiya ke neman kulle ne tsagaita buɗe wuta mai ɗorewa tsakanin manyan hafsoshin sojin Sudan da ke rikici da juna. A jiya ne ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da ziyarar da Blinken zai kai ƙasar Saudiya, wadda ta shafi yin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Saudiya kan batutuwa da suka shafi yankin Larabawa da duniya baki ɗaya, da kuma batutun da suka hada da inganta tattalin arziki da tsaro. Sakataren harkokin wajen na Amurka zai kuma halarci taron ministoci ranar Laraba da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Gulf, wadda za a yi a birnin Riyadh, kan ƙawancen da ƙasashen ke wajen yaƙi da ƙungiyar IS.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, a wani yunkuri na shawo kan matsalar ƙarancin gidaje a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce 'yan Najeriya sun daina kashe sama da kaso 33 na kuɗaɗen shigar da suke samu a shekara ta ɓangaren biyan kuɗin haya ko kuma shirin mallakar gida. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewar ɗaukar wannan mataki zai taimaka wa 'yan ƙasa damar sayi gida ko kuma yin hayar cikin sauƙi. Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin takardun shirin samar da gidaje na ƙasa wanda ya fito daga ma'aikatar ayyuka da gidaje ta Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Victor Osimhen ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gaba na kakar wasanni ta shekarar 2022 zuwa 2023. Hukumar gasar Serie A ta sanar da haka ne a ranar Juma'a, inda ta ce dan wasan ya hana Lautaro Martinez na Inter Milan da Rafael na AC Milan damar lashe kyautar. Osimhen ya samu kyautar ne bayan ya zira kwallaye 25 a gasar ta bana. A wani ɓangaren kuma, jiya ne hukumar gasar UEFA ta fara shirin ɗaukar mataki ladabtarwa akan mai horas da ƙungiyar ƙwallon ta Roma Jose Mourinho, saboda zarginsa da zagin wani alkalin wasa da ya a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa a wannan mako. Alkalin wasan ɗan ƙasar Ingila Anthony Taylor ya baiwa Mourinho mai shekara 60 katin gargaɗi a lokacin wasan ƙarshe da aka yi a Budapest a ranar Laraba, inda Sevilla ta samu nasara bugun daga kai sai mai tsaron gida bayan da suka tashi 1-1.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 3 ga watan Yunin 2012, jirgin Ɗana Air mai lamba 992 ya taso daga Abuja zuwa Lagos ya hatsari, inda fasinjoji da ke jikinsa 153 suka mutu da kuma wasu mutane 10 da hatsarin ya riske su a ƙasa. Kazalika, rana mai kamar ta yau, 3 ga watan Yunin 1962, wani jirgin saman Air France ƙirar Boeing 707 kenan ya hatsari a filin tashi saukar jiragen sama na Orly da ke birnin Paris, inda mutane 130 da ke cikinsa suka mutu. Daga ƙarshe, a rana irin ta 3 ga watan Yunin 1940, Jamusawa suka kai wani harin bam a birnin Paris, inda ya halaka farar hula, ciki har da yara 'yan makaranta, a wani yunƙuri na ganin ta Faransa ta koma ƙarƙashin ikonta. Turan ka takaf labaran barka da asuba kenan, sai kafin na sallama ga bitar kanun su. Hukumar EFCC na binciken tsohuwar ministar mata Pauline Tallen bisa zarginta da wawure naira miliyan 2,000. Gwamna Seyi Makinde ya buƙaci 'yan Najeriya su ba da haɗin kai wajen aiwatar da tsarin cire tallafin mai. Wani lauya ya ce shugaban ƙasa ne kaɗai ke da hurumin ƙara farashin man fetur a Najeriya. Da ƙetare kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara aiki ƙasar Saudiya. Dangin akuya 'ya'yanta. Dangin akuya 'ya'yanta, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar. Daga ita sai Lahadi. Sandra Ƙaurace ta tsara su, Kamaluddin ya sarrafa na'ura. Jama'a, wassalamu alaikum jami'an.